Shin da gaske za a zartar da hukuncin kisa akan Abdul Jabbar? Hakika wannan wata tambaya ce mai matuƙar muhimmanci da ya kamata mu tattauna a kanta a daidai wannan lokacin. Tunda dai za mu iya cewa kowa ya san abin da ya faru a zaman kotu na yau dangane da shari'ar ta Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje. To a taƙaice dai a yau Alhamis 15 ga watan Disamba shekarar 2022, Alƙali Ibrahim Sarki Yola ya yanke hukunci akan shari'ar Abdul Jabbar, inda ya yanke wa malamin hukuncin kisa ta hanyar rataya. Alƙalin dai wato Ibrahim Sarki Yola ya yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya, tare da ƙwace dukkanin littattafan da ya gabatar wa kotu a yayin shari'ar, da ƙwace masallatansa guda biyu, tare kuma da haramta saka hotunansa da karatuttukansa a kowace kafar sadarwa. Wato dai wannan hukunci ne da alƙalin ya yanke wanda zai shafe tarihin Abdul Jabbar gaba ɗaya daga doron ƙasa, tunda dai an hana saka hotonsa a kowace kafar sadarwa, an kuma hana saka karatuttukansa, sannan kuma an ƙwace littafansa za a miƙa su ga ɗakin karatu. Don haka idan har aka rataye Abdul Jabbar, aka kuma hana saka hotunansa da karatuttukansa a ko'ina, tabbas kwance tashi sai an manta da cewa an yi wani mutum mai suna Abdul Jabbar a doron ƙasa. A halin yanzu dai kotu ta gamsu cewa dukkanin kalaman da ake zargin Abdul Jabbar da furtawa shine da kansa ya ƙirƙiri kalamansa domin ya ɓata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kotu tana gani korewar da Abdul Jabbar yayi ba za ta kuɓutar da shi daga hukuncin da doka ta tanada ba akan wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk da cewa shi a ganinsa korewa Annabi ƙazanta yake yi, amma dole a hukunta shi akan ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma kotu ta yi watsi da duk wata magana da Abdul Jabbar ɗin ya kawo a yayin shari'ar wadda ba ta da alaƙa da shari'ar. Kotu ta yi hukuncin cewa ta samu Abdul Jabbar Kabara da laifuka kamar haka. Na farko, ƙagawa ma'aikin Allah jafa'i ta hanyar ƙirƙira masa kalmar fyaɗe don cin mutuncin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saɓa da sashi na 382 na Shari'a Penal Code. Na biyu, kotu tana zargin malamin da ƙagawa ma'aikin Allah jafa'i ta hanyar ƙirƙira masa kalmar ƙwace don cin mutuncin ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, wanda ya saɓa da sashi na 382 na Shari'a Penal Code. Na uku, ana zargin Abdul Jabbar da ƙagawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jafa'i ta hanyar ƙirƙira masa kalmar auren dole, wanda shi ma ya saɓa da sashi na 382 na Shari'a Penal Code. Sai kuma tuhumar da ake wa malamin ta huɗu, wadda ita ce ƙagawa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam jafa'i ta hanyar ƙirƙira masa kalmar biyan buƙata tsakanin namiji da mace, wanda shi ma dai ya saɓa da sashi na 382 na Shari'a Penal Code. To sai dai wani lauya ya miƙe ya yi magana a kotun, wanda ya kasance abokin aikin lauyan Abdul Jabbar ne, kuma shi ne ma ya wakilci lauyan Abdul Jabbar ɗin a kotun. Kasancewar shi lauyan Abdul Jabbar bai halarci zaman kotun ba, to shi wannan lauya da lauyan Abdul Jabbar ya turo da ya miƙe sai ya ce yana roƙon a sassautawa Abdul Jabbar a wajen hukunci, kasancewarsa mai iyali kuma magidanci, sannan kuma ya yi maganganun da ya yi ne bisa kuskure da rashin fahimta, in ji wannan lauya, wato wanda lauyan Abdul Jabbar ya turo. To a nan ne sai Malam Abdul Jabbar ya ce shi bai san wannan lauya ba, kuma ba wakiltarsa yake ba, kuma ba da yawunsa yake magana ba. Sai dai kotu bata saurari wannan koke na Malam Abdul Jabbar ba, sai ta ci gaba da sauraron roƙon da lauyan yake yi a madadin Malam Abdul Jabbar Kabara. Dangane da batun lauya da Abdul Jabbar yake ƙorafi, sai kotu ta ce ta gamsu da wakilcin wannan lauya da yake wa Abdul Jabbar, tunda dai asalin lauyan da kotu ta sani ne ya turo shi. To sai Malam Abdul Jabbar a jawabinsa na ƙarshe ya kalli alƙali ya ce, bayan na saurari duk abin da ka faɗa, na juya hujjojina sama a ƙasa, ka ƙaga min zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan ne lauyan masu gabatar da ƙara Sha'ibu Sa'idu San ya ce, wannan magana da yake ba magana ce da zai faɗi wannan maganganu a kotu ba. Ai damar da aka bashi na ya nemi sassauci ne, ba na muƙabala a shari'a ba, kuma ba lokaci ne na ya ƙalubalanci hukuncin da kotu ta yi ba. Ina roƙon kotu ta datse shi. A A nan ne sai kotu ta yi umarnin a bar malamin ya ci gaba da bayaninsa, inda Abdul Jabbar ya ɗora da cewa, ni ba na neman sassauci akan wannan laifi da ban yi ba. Ina ba wa masoyana haƙuri, kar su samu damuwa kan tafiya ta lahira, zan yi mutuwa ta girma. Kuma ba na neman kai Ibrahim Sarki ka yi min sassauci, kuma a gaggauta yi min hukuncin nan, kalamina na ƙarshe kenan. In ji Sheikh Abdul Jabbar. Daga ƙarshe kotu ta ba Abdul Jabbar kwana 30 domin ya ɗaukaka ƙara idan yana buƙata. To don haka in dai Abdul Jabbar ɗin ya amince ya ɗaukaka ƙarar, to komai fa zai iya faruwa, wato za a iya tabbatar da hukuncin, za kuma a iya canja shi. To yanzu kuma ga rahoton BBC akan wannan shari'a da ta wakana yau.
Babbar kotun musuluncin ta ce ta sami Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara da aikata dukkan laifuka huɗu da aka tuhume shi, ciki har da jinginawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi kwacen Nana Safiya daga wani sahabinsa. Bashira Ibrahim Sarki Yola ya ce Sheikh Abdul Jabbar ya gaza tabbatar da hujjojin da ya dogara da su wajen yin wannan mummunar da'awa tasa. Profesa Mamman Lawan Yusufari na ɗaya daga cikin lauyoyin gwamnatin Kano wadda ita ce ta shigar da wannan ƙara tun da farko.
An daɗe ana yin shari'ar nan shekara 1 da wata 5 kenan. A yau aka yanke hukunci, kuma kotu ta same shi da laifin da aka zarge shi da shi na ɓatanci ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. An caje shi akan cewa yayi kalamai na ɓatanci a wa'azuzzukan da yake yi. To su mu masu gabatar da ƙara a madadin gwamnatin jihar Kano, mun kawo shaidu guda huɗu domin mu tabbatar da ya aikata wannan laifi. Shi kuma ya kare kansa a matsayin wato shaidar kariya. Daga baya aka ba da jawabai na rufe shari'a, kotu ta amsa ta ɗaga zuwa hukunci zuwa yau. To dukkan abin da aka zarge shi da shi guda hudun nan na kalaman ɓatanci da aka ce ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta same shi da wannan laifuffuka. Kariyar da ya ce ya ba da kuma kotu bata amshi wannan kariya ba, ta ce bai kai ga kariya ba. Saboda haka ta same shi da laifi, kuma a doka wannan laifin da ya aikata har an mutum aka same shi da shi a hukunci na kisa ne. To kotu kuma ta tabbatar masa da wannan hukunci na kisa a kansa.
Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya kuma bayar da umarnin cewa littattafan da Sheikh Abdul Jabbar ya gabatar kusan 200 lokacin da yake ƙoƙarin kare kansa a gaban kotun an ƙwace su tare da miƙa su ga babban ɗakin karatu na jihar Kano. Bugu da ƙari, alƙalin babbar kotun musuluncin ya yi hani ga dukkan kafafen watsa labarai da kada su saka karatun Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, inda ya ce duk wanda aka samu da yin amfani da karatun kuwa ya umarci gwamnatin Kano ta ɗauki matakin da ya dace. Kazalika kotun ta ce a rufe masallatan Sheikh Abdul Jabbar biyu. Mai shari'a Ibrahim Sarki Yola ya ce Sheikh Abdul Jabbar Kabara yana da kwanaki 30 ya ɗaukaka ƙara idan bai gamsu da wannan hukuncin kisa ba. Sai dai duk ƙoƙarin da na yi don ji daga lauyan Sheikh Abdul Jabbar hakan bai yiwu ba, kasancewar ana tashi daga zaman kotun ne na neme shi na rasa. Sai dai kafin yanke hukuncin, a jawabinsa na ƙarshe, Sheikh Abdul Jabbar ya yi kirarin cewa lauyan da yake neman afuwa a madadinsa bai ma san shi ba, kuma ya nemi alƙalin kotun da ya ba shi dama ya magana, inda ya ce shi kan bai aikata wani laifi ba, kuma a gaggauta yanke masa hukunci. Ta cikin watan Yulin 2021 ne aka fara wannan shari'a ta ɓatanci, inda aka shafe fiye da shekara guda ana yi, a yau kuma aka yanke wannan hukunci. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.